A zauren ɗakin taro na wannan ƙungiya ta Connect the Dot, wacce ta tara matasa da kuma shugabanni don a tattauna kan dawo da zaman lafiya ko samun zaman lafiya a Najeriya. Ina tare da wata shahararriyar matashiya a Najeriya, Hajiya Zainab Buba Galadima. Amma watakila tambayar da zan mata ba abin da aka yi tsammani ba ne. Hajiya Zainab, na san ba za ki tunanin zan ce miki shin anya za ki iya gadon mahaifinki kuwa, Injiniya Buba Galadima?
To, da sauƙi dai, muna kama kafa. Ka san kowa da yadda Allah yi shi. Shi mutum ne mai zafin nama. Ni kuma nawa zafin naman bai kai nashi ba, amma dai aƙidan dai ɗaya ce da yanayin tunaninmu da ideologies ɗinmu kusan ɗaya ne. So saboda haka za mu iya kan gwargwado.
Ya kike ganin rayuwarsa? Kusan za a iya cewa mutum ne wanda za ga in yana son yin magana zai faɗi duk abin da yake ransa. Ya kuke rayuwa da shi yau da kullum? Haka yake muku ko da a gida?
Eh, haka yake, amma kuma shi ba bai da wani tsanani ko wani abu. Ni da shi kaman abokai muke ma. Wata ran idan in tsokane shi yayi wannan, kuma ba haka ba ne. Kawai dai shi dai in gaskiya ta fito, ko ba zai abu ba, ba zai yi ba. In gaskiya ta fito kuma zai faɗe ta yadda take. Kuma ina ga yawancin mu duka mun ɗauke haka a wurin shi, saboda duk abin da ko za a kashe mu sai mun faɗi abin da ranmu yake so.
Yawwa, shi yasa na so na ce ma akwai wani lokaci in yayi wata babbar magana a gidan ba kwa firgita wani abu zai iya faruwa?
A ko kaɗan, mun san zai aikata ne. Saboda haka babu abun mamaki, mun riga mun saba, tun kafin a haife mu yana yi, tun yana sakandare. So ba wai duk abin da zai faɗa ba mun san zai aikata, ba wai wani abun mamaki ba ne gaskiya, mu mun saba.
Wato ma ba ku taɓa shekowa, "Haba baba, don Allah ka rufa mana asiri, wannan abun da kake ka rage, don ko da ma don mu ma a riƙa ɗan sassauta mana a ƙasa"?
Eh, gaskiya wannan muna ɗan gaya mishi, saboda kamar ni a lokacin gwamnatocin da suka wuce, lokacin da nake aiki da gwamnatin da ya wuce, idan ya yi wani magana, idan ya musu 10, ni ana mun 100. Kaga ban san hawa ban san sauka ba, sai a zo a huce a kaina. So wata ran nakan ce mishi ya dan sassauta, amma ranar ya mun bayani ya ce, "Zainab, in ban yi magana ba zan mutu, gara na faɗi abin da ke raina, ni ban iya riƙe abu a raina ba." Sai na ce mishi to shikenan. Tun daga lokacin abin ya daina damuna gaskiya. So in yayi maganan shi, to sai in ce to a dai da hankali dai, a dai duba, saboda wata ran baka sani ba, wani zai riƙe ka a zuciya, kuma in bai samu ya huce a kanka ba zai huce kan 'ya'yanka ko jikokinka. Amma dai haka dai muke rayuwar dai.
Wato Zainab, kullum in aka yi wata babbar magana daga bakin injiniya, to idan jifan zai dawo zai fara faɗuwa ta kanki ne.
A kaina ma duka yake faɗuwa. Sauran ai ba su fito haka kowa ya san su ba, amma ni da yake an san da mai gaya mun magana da mai hana ni abin da ya kamata na samu, haka dai suna yi. Amma ka san wani baya cin rabon wani, duk abin da baka samu ba haka Allah bai kaddara maka ba. Amma dai kaina yake
Yi mana misali ɗaya tak na wani abu da ya faru wanda ya sa kika gano cewa jifa ya dawo kanki.
Kamar misali, lokacin da nake aiki a Villa, na cika form ɗin ID card sau bakwai ana cire sunana. Ban san hawa ban san sauka ba, sai can daga baya da ya buɗe wata RAPC shi yayi 2017, lokacin da ya launching ya fara magana. So da aka ga wannan, sai kawai ina zuwa kaman wani abu kawai sai aka bani ID card. Ashe ko ana son a dan sassauta ya sassauta ne, ban sani ba. Amma dai ranar na samu ID card ina gaskiya, ba ka ba shekara 2 sau bakwai ina applying ba su bani ba.
Kuma mulkin tsohon shugaba Buhari ne wanda kamar ku 'yan gida ne ma a gidansa.
Haka ne.
To ai
Yanzu ba gashi duka muna gida ba. Abu ai duk abin da kace ba zai wuce ba, to lokaci ne bai ba.
Eh, Zainab, ai kin je kin gaida baban naki na Daura ma.
Haka ne. Na je sau biyu ma, kafa na biyu, Disamba ko a January na je, na ƙara koma bayan sati ɗaya. Kuma ya kamata na ƙara koma dai, har yanzu dai Allah bai yi ba.
To amma me yake sa kike komawa ne bayan kuma a lokacin ba a ga kin zama wata darakta ko minista a tsohuwar gwamnatin ba?
A gaskiya ba neman mukami na je yi ba, tunda ko lokacin da ake mulki ba ka samu mukami ba, sai yanzu da aka bar mulki. Kawai dai na je mu tattauna, mu yi catching up ni da shi. Daman muna hiran mu lokacin kafin ya zama shugaban kasa, an zai zo daga Kaduna zai gaya mun, zan zo mu yi hira, zan kawo mishi mutane su gaishe shi. Ko da yaushe yana Abuja ina zuwa wurin shi.
To, aka yi shekara 8 ba a bar na je wurin shi ba. Shine na je ran da na fara zuwa, na ce yau ni da kai ne, yau bayan shekara 8 akan kujera ɗaya, wai muna zaune ga ni ga ka. Na ce wannan abu da mamaki. Ya ce to haka ne. Ya ce duk abin da ya ce mun, "Zainab, duk abin da aka yi miki lokacin mulki na, dan Allah ki haƙuri."
Ko ya baki haƙuri?
Eh, ya haka ya ce. Ya ce in yi haƙuri, you should put everything in the past. Na kai mishi mai sunan shi, ya gani, suka gaisa, muka yi hotuna, muka dawo.
Shikenan. A ƙarshe, Zainab Buba Galadima, me babban burin ki a rayuwa yanzu?
To, babban buri na ya zamana duk gwagwarmayan da muka yi ya zo ya amfani al'umma. Ni ina neman dalilin da Allah zai bani dama wanda duk abin da Allah ya bani in samu ya amfani ni, amfani al'umma, a ce gara da aka yi akan a ce ga wancan ba ta da amfani. Ni buri na kenan a rayuwa, insha Allah.
Hajiya Zainab Buba Galadima, mun gode ƙwarai, sai mun sake wata zantawar in Allah ya yarda.
Na gode sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.